Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani kashi na 66. Sai da ta zazzage komai na ciki ta duba bata ga komai ba, sai ta koma gurin da 'yan komatsanta suke, wato ƙarƙashin gadonta. Nan ma ta soma janyo abubuwan da suke nan. Yawanci duk kayan abincinta ne, sai 'yan ledoji da takalma. Ta miƙe tsaye ta ɗage katifar ta yadda za ta iya ganin komai da ke ƙarƙashin gadon. Sannan ta dawo ta shiga buɗe-buɗen kwanoni, har ta buɗe kwanon da iya ta zuba nama mai jidda a ciki. Ganin matskin ya sa ta ɗauko ta shinshina, tana mamakin inda iya ta samo nama. Domin ita har yau bata san kan maitar ba, balle ta san iya na cin kurwa. A tunaninta kashewa kawai take. Ta aje kwanon ta buɗe wani, babu komai a ciki, ta sake buɗe wani, shi ma wayan. Haka ta yi ta buɗe duk abin da ke da marfi a wajen, har ta kai ga kitsen da iya ta ajiye. Shi ma shinshinawa ta yi ta aje, tana mamakin inda ta samo nama ta soya ta cinye bata bata ba, bayan bata saba mata haka ba. Ta kai hannu ta buɗe ƙwaryar da ke rufe da faifai, sai ta yi arba da aci balbal a cikin wani gwangwani, sai tsohuwar ƙaya da allura. Allura ta fara ɗauka ta duba, zuciyarta na raya mata cewar watakila iya na tsafi da ita ne. Sannan ta ɗauko ƙayar, ita ma ta duba, har ta yi baƙi tsabar tsufar da ta yi. Me take da waɗannan abubuwan kuma? Ta tambayi kanta tana kallon ƙayar cikin ƙyanƙyami. Sai ta ɗauke su ta shiga ban ɗakin iya ta jefa su a ciki. Sannan ta fito ta ɗauki tukunyar da ke saman gado tana ta duba. Tukunyar ƙasa ce da aka rufe bakinta da jan ƙyalle. Sai da ta yi kamar ta buɗe ƙyallen ta ga ko me a ciki, sai wata zuciya ta hana ta. Sai kawai ta ɗaga tukunyar sama ta buga ta da ƙasa akan tile iya ƙarfinta. Take tukunyar ta watse. Sai ga wani ɗan ƙaramin maciji a ciki mai kai biyu. Wani irin tsalle Zainab ta yi tare da sa ihu ta ranta a nakare ta yi waje. Mai gadi na ganin ta yi miƙe tsaye da sauri yana tambayar ta ba'asi. Hajiya lafiya? Maciji a ɗakin iya. Maciji kuma? Ta ina ya bi? Oho, ka je ka kashe shi don Allah. A'a, sai dai a kira mutane. Ni ina kashe maciji. Wani ma aljani ne. Shi yasa ake cewa kar a yi saurin kashe su, gara mu haɗa su da Allah su tafi. Ko kamin ya gama magana Zainab har ta buɗe gate ɗin gidan ta fita. Shi ma ya bi ta gurin neman mutanen da za su kashe macijin. Ba su yi wahala samun zaratan maza ba, domin unguwar akwai manyan samari duk da kasancewa ta sabuwar unguwa. Har cikin gidan suka shiga, Zainab ta tsaya daga waje tana faɗa musu inda ɗakin iya yake. Daga bakin ƙofa suka tsaya suna dubawa ba su ga komai ba. Haka yasa suka fara yamutsa ɗakin ko za su ga inda macijin ya ɓuya. Tun suna yi da ɗan tsoro suka yi wa ɗakin ɗaiɗai amma ba su ga komai ba. Hakan yasa suka fara tunanin ko ya fito falo ne, duk da kasancewar falon babu wani guri da zai iya ɓuya. Amma a haka suka riƙa duba ko ina, har ƙasan kujeru, har cikin kicin, sai dai ba su ga komai ba. Ɗaya daga cikinsu ya zo yana tambayar Zainab, amma ke kin ga macijin da idonki ko kuma dai tsoro kika ji? Wallahi na gan shi da idona. Abin mamaki, ni ba ma ga ta inda zai iya shigowa gidan nan ba. Ko ban ɗaki ban ga wata hanyar da zai iya biyowa ya shigo ba. Wani lokacin sabon gida fa ana samun irin haka gaskiya, domin iskokai suna haka. Ko gidan su Najib ma ai an yi musu haka kamin su samu zama lafiya. Ɗayan ya faɗa, maganar da ya sa Zainab ta tuna cewar tukunyar da ta fasa ta tsafi ce, wataƙila kuma macijin aljani ne, ba macijin gaske ba. To sai dai idan iskan ne gaskiya kamar yadda ya faɗa, amma dai ni na san na ga maciji. To sai a yi ta addu'a, Allah ya tsare gaba. Amin ɗin ma ba ta jin za ta iya ansa balle ta ce musu ta gode. Haka ta bi su da ido har suka fice, sannan ta dawo kusa da ɗakin mai gadi ta zauna, tana ta tunanin yadda za ta koma cikin gidan. Tun daga ƙofar gate ɗin, gida biyu da ke gefen na Baba Waziri dama da hagu, bake suke da manyan motoci na alfarma saboda rasuwar mai jidda. Domin mutuwa ce mai ban tsoro, duk wanda ya ji mai jidda ta rasu sai ya yi mamaki, domin ba a san ta yi ciwo ba. Sai idan na kusa da ita ne ya faɗi cewar ta kwana a asibiti da zazzaɓin typhoid. Hakan ya sa har waɗanda ba su santa ba, jin cewar budurwa ce suke zuwa gaisuwa. Dama kuma Baba Waziri mutumin mutane ne, ta ko ina zuwa ake masa gaisuwa. Ga familin Hajiya Talatu da Hajiya Maryam su ma sai zuwa suke kamar ana turo su. ‘Yan uwa, abokai da sarakuna ma sai zuwa suke. Sai dai abin da ke ba kowa tausayi shine Hajiya Talatu, wadda take ta sheƙa dariya ta fitar hankali. Sai kuma ta haɗa da waƙa. Duk wani abin da ta gani sai ta faɗe shi ta ce na jiya. Hakan yasa aka sake mai da ita ɗaki aka rufe, har sai da aka dawo daga kai mai jidda gidanta na gaskiya. Sannan Baba Waziri ya ba da umarnin a janyo mota a kai ta asibiti. Ana fitowa da ita duk abin da ta gani sai ta ce, kai wando na jiya, ke riga ta jiya, takalmi na jiya, hijabi na jiya, kai mota ta jiya, fulawa ta jiya, Fadima ta jiya, Falmata ta jiya, Sardauna na jiya, Jarma na jiya, Shatima na jiya, ga Ammi ta jiya, ga Nana ma ta jiya, kai Juri ma ta jiya, mai martaba na jiya, Hajiya babba ta jiya. Komai ta gani sai ta faɗa tana cewa na jiya, idan kuma bata faɗi wani abun ba, to za ta kama sunayen mutanen da ke ranta tana faɗa, sai kuma ta bushe da dariya. Sai dai babu wanda ya kawo komai a ransa, kowa yana tunanin mutuwar mai jida ne ya taɓa ta.
Haka aka sa ta a mota aka nufi asibiti da ita, yaranta sai kuka suke, ga mutuwar ‘yar uwa, ga rashin lafiyar uwa. Ana kiraye kirayen sallar la'asar mai Nafe bai sauke Iya a gida na biyu kamin gidan Waziri. Sai da ta fito sannan ta bashi kuɗinsa, tana jin jikinta na wani irin tsamtsam kamar ba ta da lafiya. Ta kamo haɓar zaninta ta kai ga idonta tana ta murzawa saboda ta samu idon nata ya ja a ce ita ma ta yi kuka, domin abu ne mai wuya ka ga maye na kuka. Abu ne mai wahala, suna da ƙarfin halin bala'i da bushewar zuciya. Sai da ta murza idon nata ta ji har ya soma mata ciwo sannan ta nufi gidan tana ta mutsitstsika idon kamar wata munafuka. Haka ta ratsa cikin manyan motocin nan ta shiga cikin gidan. Kai tsaye ta nufi ɓangaren Hajiya Talatu. Tun a bakin gate ɗin ta fara hango mutane a harabar, wasu akan kujeru, wasu akan tabarma, wasu akan kafet. Cikin ƙarfin hali ta isa gurin. Tana isa ta fara musu sallama tana kukan ƙarya. Jama'a to sannu sannunmu, sannunmu da wannan rashi. Mutanen da ke kusa da ita suka amsa mata, duk da kasancewar ba kowa ya santa a gurin ba. Waɗanda ta sani suka santa suna daga ciki. Sai da ta yi musu gaisuwa sannan ta miƙe tsaye tana ta kuka, ta fara tsatsallaka mutane, har ta isa bakin ƙofar shiga falon. Ta shiga ciki tana fashewa da wani irin sabon kuka. Can ta ɗago kai ta ƙare wa mutanen da ke cikin falon kallo ko za ta ga yaran Hajiya Talatu ta yi musu gaisuwa, ko kuma wanda ta sani. Sai ta yi arba da abin da bata yi zato ba, balle tsammani. Sai ta yi tsaye cak a lokaci ɗaya ta daina kukan tana kallon ikon Allah. Mai da take gani tsaye a ƙofar ɗakinta tana kallonta, fuskan nan babu annuri. A'a, a'a, jama'a, wai ba Mai Jidda ce ta rasu ba? Iya ta tambaya da ƙarfin hali tana kallon Mai Jidda da ita kaɗai take iya ganinta. Duk mutanen da take kallo su ma kallonta suke, har da Ammi da ke zaune a kujerar zaman mutum ɗaya da kuma abokiyar zaman Hajiya Talatu, wato Hajiya Maryam da ke kusa da kujerar Ammi. Jama'a, ba ku amsa ni ba, ba Mai Jidda ce ta rasu ba? Ta sake tambaya da ƙarfi. Ita ce mana. To ya nake ganin ta ga tana a tsaye tana kallo na? Iya ta faɗa tana nuna ƙofar ɗakin Mai Jidda. Kusan duk wanda ke cikin falon sai da ya juya yana kallon ƙofar ɗakin nata, wanda ke rufe. Babu wanda ke ganin ta sai Iya. Sai mutanen da ke kusa da ita suka fara matsa suna mata kallon tsoro. Mai Jidda! Iya ta kira sunanta. Bata amsa ba kuma bata motsa ba. Sai wani mugun kallo da Iya take ganin Mai Jiddan na mata. Ke kika cinye ta kenan, shi yasa kike ganin ta. Kai ku nemo maza ku fitar mana da ita can waje a tsare ta. Ammi ta faɗa daga inda take zaune. Da sauri mutanen da ke gabanta suka tashi domin aiwatar da abin da ta faɗa. Iya kan bata ma san waina da Ammi ke toyawa ba, domin hankalinta na gurin zaninta da ta ji ana ja. Tana duka ƙasa sai ta ga Luna da Luma da Labib. Luma, Luna, Labib, ta faɗa tana dukan ƙirjinta. Sai zaro ido take jikinta na rawa. Kamar jira ake ta ɗago, nan ma sai ta so maganin 'ya'yan Ammi da ta cinye, da kuma jakadiya da wata jakadiyar, da duk matan da ta ci na Shattima. Sai faɗin sunansu take, domin ganinsu take ido da ido suna mata mugun kallo. Me yasa nake ganin mutanen da na cinye? Me yasa zan yi ta ganin su bayan na riga da na cinye kurwarsu? Ya haka wai? Lafiya dai? Me ke faruwa ne? A gaba da ta magana ne mazan da Ammi ta ce a kirawo suka shigo. Sai Ammi ta ɗaga masa hannu alama su dakata. Matan da ke jikin ƙofa kamtani sun yi waje, wasu kuma sun matsa can nesa da inda take. Me yasa nake ganin mutanen da na ci? Mai martaba? To ai shi ban ci shi ba. Kurwarsa dai kawai na ajiye ban cinye ba. Ta faɗa tana kallon mai martabar da ke tsaye a gabanta. Jama'a ku mun rai, ya haka wai? Tana kiran jama'a sai kowa ya ƙara nisantar ta. Ammi kuma ta miƙe tsaye da sauri tana nuna ta. Mai martaba fa kika ambata Iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kira min Waziri. Duk wani abin da Ammi take faɗa da hayaniyar mutane ba ta jin ko ɗaya, gaba ɗaya idan ta baya nuna mata komai sai mutanen da ta ambata su kawai take gani. Wani irin zafi ta fara ji a jikinta, kamar ana yayyanka namanta da reza. Can kuma ta soma jin ƙanƙaran maitar da ke cikinta ta fara motsa tana mata yawo. Da farko ba ta ganin kowa, yanka ta kawai take ji ana yi ta ko'ina har sai da ta yi magana. Yanka na fa ake, a jikina ina jin yankan wuƙa. Kamar jira ake ta magana, sai ta so maganin mutanen da ta cinye suna ta yayyanka ta ko ta ina, kamar an aiko su. Mutanen da ke falon kan kowa ya haɗe waje ɗaya, yana kallon yadda take ta tsigar tufafin jikinta, ga tartsatsin wuta na ta fita a jikinta kamar ana ƙira. A lokacin ƙofar kicin ɗin ta buɗe, mutanen da ke falon suka samu damar fita domin Iya tana tsaye ne a ƙofar falon. Salim. Cikin gidan ya koma, a tunaninsa Hajiya Babba tana ciki kamar yadda ya fita ya barta. Sai ya samu ɓangaren babu kowa sai hadimai. Ya ciro waya sai ya kira Kausar, ta ɗauka tana ta kuka, ta sanar masa cewar suna asibiti. Jiki na rawa ya koma motarsa ya ɗauki hanyar asibitin. Kamin ya isa har ya matsu, domin ganin yake kamar za a sanar masa cewar ya rasa Hajiya Babba. A lokacin da ya isa ana cikin gwaje-gwajen jikinta ne. Yana gurin aka yi mata allura ta samu bacci. Kuma sai a lokacin ne suka samu labarin rasuwar Mai Jidda.
Sai dai ba su da kuzarin zuwa dukkansu, domin hankalinsu yana gurin mahaifiyarsu. Karima ce ta kira sauran 'yan uwan nata tana sanar musu abin da yake faruwa, ita da Kausar. Salim da yana zaune daga waje, sai tunanin Falmata yake, yana ta motsa hannunsa da ta riƙe shi a hankali. Sai a yanzu ya tabbatar yana son ta. Sai dai idan har Hajiya ta zaɓi ya rabu da ita, dole ne ya aikata ko don samun farin cikin mahaifiyarsa. Yana gurin har la'asar, a masallacin da ke asibitin ya sallah azahar da la'asar. Abincin da aka kawo ma kasa ci yayi, gaba ɗaya ba shi da nutsuwa, kuma hankalinsa ba zai kwanta ba har sai ya ga Hajiya ta dawo normal. Juri kamtun ƙarfe 2 na rana ta bar asibitin sakamakon wani azababban ciwon kai da ya saka ta a gaba, kamar kan zai cire, har wani abu take ji a cikin kan nata kamar gero. A hankali Salim ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, sai ya samu Kausar a zaune, ta ƙura mahaifiyar ta ido. Kana ganin ta kasan ta yi kuka har ta gaji. Sis, ta jiyo ta kalle shi, sai ta ji tsanarsa har cikin ranta, saboda tana ganin shine silar ciwon Hajiya babba. Sai kawai ta ɗauke kai ba tare da ta amsa shi ba, ta ci gaba da kallon Hajiyar. An faɗa Ammi kuwa? A'a, ban kira ta ba. Ina ganin suna gurin gaisuwa, kuma ko an kira ta ai daɗi kawai za ta ji. Wani irin daɗi kuma, Kausar? To san Hajiya take yi ne balle? Ki daina wannan maganar. Abin da ke tsakanin Hajiya da Ammi daban, babu ruwanki a ciki. Har za ta sake magana, sai dai ganin Hajiyar ta motsa da suka mai da hankalinsu gurinta suna kallonta. Ta daɗe tana motsin, sannan ta buɗe ido tana kallon su. Sannan Hajiya, Kausar ta faɗa, sai ta ɗaga mata kai ta amsa da kyar. Yauwa, su waye ku? Daga Kausar har Salim kallon juna suka yi da mamaki. Ga bakinta yana nan kamar da bai dawo daidai ba, sai dai wannan karan ta samu damar magana. Ta yunƙura ta tashi tana ƙarewa ɗakin kallo. Hajiya, ni ce fa Kausar. Kausar kuma, wace ce Kausar ɗin? Ko ke ce muka je tare da ke gurin bokan nan? Ba shiri Kausar ta buɗe baki, idan tana cika da ƙwalla. Yaya, Hajiya fa ta yi losing memory. Kamin Salim da ke tsaye ya ce komai, Hajiya ta girgiza kai. A'a, ke ce dai ban san kowa ce ba. Shi ai Salim ɗana ne ko? Salim ya ɗaga mata kai cike da nauyin bakin da ya kasa barinsa ya amsa. Sai ta kama rigarta tana wasa da ita kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Tana turo bakinta da ke gefe gaba. Ina Falmata? Dama an ce yarinyar nan za ta lalata mana komai. Da Falmata, da Fadime, da Sardauna, kuma sun lalata. Ba abin da ban sa a yi wa Falmata ba. Amma bokan nan sai cewa wai na yi latti. Daga nan muka tashi muka tafi Katsina ni da Hajiya Talatu, da Jarma, da Juwairiya, saboda kawai abubuwa su daidaita. Amma komai bai mana kyau ba. Har sawa ne aka makala mata sata, amma sai da ta lalata mana shiri. Kausar, je ki kira likita. Salim ya faɗa zuciyarsa na bugawa da mugun ƙarfi. Da gudu Kausar ta tashi ta fita daga ɗakin tana kuka. Salim ya zauna a kusa da Hajiya babba, yana kallon ta cikin tsananin damuwa. Sai ta kalle shi tana ƙoƙarin fashewa da kuka irin yadda shagwababban yara suke yi. Kaga sun faɗa mana akwai tafiyar da babu dawowa. Ashe Talba ne zai mutu. Sai kuma ta yi shiru. Kamun likitan ya shigo ta sake cewa, kuma na sake sa an yi wa yarinyar Fadima aiki fa. Na kira aljani aka mata magani ta ɓata. Da muka je can garin Garuk ma na faɗa wancan bokan ya nisanta ka da Falmata, ya saka maka san Nana. Kuma Nana ta lalace, a kashe min Shatima da mai martaba saboda na samu Talba ya hau sarauta. Amma duk na yi a banza. Salim ya miƙe tsaye da sauri yana jin kunnuwansa kamar ba za su iya ɗaukar abin da Hajiya Babba ke faɗa ba. Da gaske ta aikata? Ko kuwa dai fitar hankali ne yasa take faɗin hakan? Ya rintse idonsa yana jin duniyar na juya masa. Likitan na shigowa ya saurin ɗaga kansa sama domin hana hawayen da suka cika masa idanu zuba. Falmata. Kuka take yi sosai, da kyar Momi ta shigo da ita cikin falon. Yaushe kuka yi auren? Momi ta tambaya cike da mamaki. Sai dai Falmata bata iya amsa ba saboda kukan da take. Momi ta zauna kusa da ita ta dafa ta. Ki daina kukan. Kuka ba zai miki maganin komai ba. Da kuka yana magani da ya miki maganin matsalar ki tun kafin yanzu. Iyakar ƙoƙarin Falmata ta yi na ganin ta daina kukan, amma abin ya gagara. Domin zuciyarta ta ki amincewa cewa Salim ya bar ta kenan a lokacin da take tsananin buƙatarsa. Ina takardar da ya baki? Ko da baki ya furta miki? Falmata ta girgiza kai alamar a'a, kana ta nuna Momi sama. Momi da ke tsaye ta nufi saman, ta shiga ɗakin Amir, ta dudduba, sai ko ta yi arba da takardar a ƙasa. Ta duka ta ɗauka, ta buɗe ta shiga karantawa. Ban san abin da na aikata kuskure ba ne sai yanzu da mahaifiyata ta shiga damuwa saboda ni. Na san kina tsananin buƙatata, kuma na san rabuwar mu zai jefa ni a matsala fiye da ke. Sai dai ba zan iya ƙin bin umarnin Hajiya ba. Matuƙar ta buƙaci in sake ki, zan aikata hakan, ko da kuwa hakan na nufin ƙarshen rayuwata ne. Idan har ta zaɓi na sake ki, zan aikata hakan. Zan aiko miki da takardar sakin ki. Ba zan sake dawowa gare ki ba. To ya aka yi Salim ya auri yarinyar nan? Yaushe? Me yasa ya ɓoye min?
Momi ta tambaya, sannan ta jiyo ta fito daga ɗakin. Wannan ai ba saki ba ne. Momi ta faɗa hakan yayin da take sakowa daga sama. Sai Falmata ta ɗago da sauri tana kallonta tare da miƙewa tsaye. To menene? Momi ta ƙarasa kusa da ita ta karanta mata abin da ke rubuce a cikin takardar. Sai ta share hawayenta tana jin sanyi a cikin ranta. Momi kan kallonta kawai take, irin kallon nan na babba da yaro. Ko ba a faɗa ba ta san Salim ya kai a so shi. Amma yadda Falmata ta haukace tana ta kuka, abin ya bata mamaki, domin a tunaninta Falmata bata san wani abu so ba. Zauna. Momi ta faɗa, sai Falmata ta zauna ta sunkuya da kanta ƙasa. Momi ta zauna tana ta kallonta. Yaushe aka yi auren? Ya aka yi auren? Ni ma ban san shine mijin ba sai daren da aka ɗaura auren. Daga nan ta labarta Momi abubuwan da ta sani har izuwa yau. Ba ƙaramin mamaki Momi ta yi ba. Kenan tun a lokacin da take magana Amir ya auri Falmata, yana da wannan plan ɗin, koko daga baya ne ya yi shi? Shi yasa ya ƙi yarda Amir ya aure ta? Momi ta sake kallon Falmata tana murmushi. Ko da a ce Salim ya sake ki, na tabbata zai dawo gare ki. Kin san saboda me? Falmata ta girgiza kai alamar a'a. Saboda yana son ki, kuma so ba na wasa ba. Duk namijin da zai yarda ya auri mace ba tare da sanin kowa nashi ba, kuma auren fari, ba don komai ba sai don kawai ya taimake ta. To haƙiƙa wannan namijin ba ƙaramin son ta yake ba. Ko da maƙoci kike da shi wanda ya damu da ke, zaki ji daɗi. Balle wanda ya zaɓi ya ɗauke ki kacokan daga waccan duniyar mara daɗi, ya saka ki a wata rayuwa mai cike da daula da farin ciki. Kamin ke Salim ya yi soyayya da wata Mansura, amma bai duba halin da za ta shiga ba. Bai damu da duk irin halin da Hajiya da sauran 'yan uwan mahaifinsa za su shiga ba. Ya rintsa ido, baya ganin kowa sai ke da damuwarki. Duk da kasancewar biki boko ba, kuma ke ba 'yar wani mai arziki ba. Salim yana son ki sosai, Falmata. Falmata ta ɗago ta kalli Momi, sai Momi ta kamo hannunta ta riƙe. Na ji daɗi da biki auri Amir ba, da yanzu ɗan uwanki ka aura kenan? Kuma na ji daɗi da zuciyata bata sa na aikata kuskure ba. Da yanzu ban san da wani ido zan kalle ki ke da ɗan uwanki ba. Falmata, na miki alƙawarin Salim ba zai taɓa sakin ki ba. Ba zan bar shi ya sake ki ba. Ba zan bari ya jefa ki a cikin wata matsala ba. Domin ba Hajiya kaɗai ke da iko da shi ba. Ni ma muna da iko da shi. Kuma Allah bai ce abu uwaye a saba masa ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji? Falmata ta ɗaga kai, wasu hawaye masu kama da na farin ciki da alhini suka sauko mata. Momi kuma ta tashi ta shiga kicin don ta sake haɗa mata wani ti ɗin. Tana godiya da Allah da bai sa ta aikata mata da shan da ƙawarta Umaima ta ziga ta yi ba. Kenan da ta yi mata da shaida kwan mijin mahaifiyarta kuma mahaifin yayanta. Falmata ta sa hannu biyu ta karɓi kofin ti ɗin. Tana sha a hankali, kalaman da Momi ta yi mata suna dawo mata a ƙwaƙwalwa. Sama Momin ta nufa, bayan kamar minti 30 ta sako riƙe da jakarta da mukullin motarta. Zan tafi gurin aiki. Allah ya tsare Momi, Allah ya dawo da ke lafiya. Amin. Momi ta amsa tana kallanta, sannan ta nufi ƙofar fita ta fice. Sai da ta ji tashi motar Momi sannan ta aje kofin ti ɗin da ta gagara shanyewa. Ta kwanta akan kujera tirisita tana sauke numfashi a hankali. Idan ta sai ciwo yake. Tana kwance a gurin har aka yi sallah a zahar, sannan ta tashi ta shiga ɗakin Amir ta yi sallah. Ta hau gadonsa ta kwanta tana kallon hoton mahaifiyarta. Sai kusan 3 da 'yan mintuna Momi ta dawo. Sanin ta bar Falmata a gida ya sa ta biya ta yi musu take away. Da mukullin hannunta ta buɗe ƙofar ta shigo. Sai da ta shiga ɗakinta ta aje jakarta da kayan hannunta, sannan ta ɗauko leda ɗaya ta nufo ɗakin Amir inda Falmata take. Ta tura ƙofar ɗakin a hankali domin a tunaninta ko Falmatan bacci take. Amma sai ta ganta a farke tana kwance a saman gado, idan tana kan hoton mahaifiyarta. Hawaye sai sako mata yake. Sai Momi ta ƙarasa kusa da ita ta aje mata ledar. Tashi ki ci abinci, na san biki ci komai ba. Ni ma kuma na dawo a gajiye, shi yasa ne mana ta ƙauye dan ba zan iya dafa komai ba. Falmata ta yi saurin ɓoye fuskarta tana amsa Momi. To na gode. Momi bata ce komai ba sai ta nufi gurin da hoton yake. Ta juya shi sannan ta fice daga ɗakin. Sai da ta fita sannan Falmata ta tashi ta share hawayenta, ta sauko ƙasa ta buɗe abincin ta fara ci. Tura shi kawai take ba don tana jin daɗinsa ba, dan kamar yadda bata jin yunwa, haka bata jin ƙoshi. Damuwar da ke ranta ta sa bata buƙatar komai, domin har yanzu tana sauraron aiken Salim ne na takardar saki kamar yadda ya faɗa. Da a iya ganin ta mawuyacin abu ne Hajiya ta bar shi da aurenta. Tana cikin ɗakin aka yi la'asar, ta shiga ban ɗaki ta sake yin alwala ta fito ta gabatar da sallah. Sannan ta ɗaga hannayenta ta roƙi Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarta, kuma ya saka kuma ya zo mata da sauƙi. Kana ya sassauta mata abin da take ji a cikin zuciyarta da kuma wanda take hangowa. To amin Falmata, muna taya ki addu'ar Allah ya yi miki damuwarki. Duk da dai alamu sun nuna ma wahalarki ta zo ƙarshe insha Allah. Shin ta zo ƙarshen ko kuwa wani abin zai taso? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.